To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawo a cikin wannan shiri namu da muke wato muka karanto muku sharhin kanin jaridu. Kun ga yadda sharhin kanin jaridun namu na yau ya kasance tare da abokin aiki, wato Abdul Fattah Hassan, wanda yake cewa yanzu shi ya riga ya fita. Yanzu kuma lokacin da zamu gabatar muku da baƙonmu domin mu tattauna wato kaɗan daga cikin wasu sharhin jaridun namu da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewar wato yau mun amshi bakuncin wato wata shahararriyar 'yar gwagwarmaya, sannan matashin 'yar siyasa mai fafutuka, kuma wato ta zo a daidai gaba duba da irin turka-turkan da ke faruwa, da wato yawanci wasu fejinan shafin wato jaridan namu ne ya yi magana akan dakatar da wato yunkurin da kakakin majalisar dokoki na jihar Neja ne na aurar da zawara har mutum 100, wato daga ɓangaren wato a ministan mata. Bakon namu a daidai wannan lokaci wato ba kowa bace illa wato Maryam Ismail Muhammad. Malama Maryam, muna muki barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barkanmu da
To da fatan kin iso lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To ya kika ga Kaftan TV?
Ta gaskiya alhamdulillah, yanda nake jin labarin ta da na zo na tarar ta mafi haka.
Na'am, an ce Kaftan TV tana ilmantarwa, tana faɗakarwa, tana nishaɗantarwa. Hakan ne?
Wannan haka yake, saboda ina bibiyar Kaftan TV, na daɗe ina bibiyan wannan tasha ta.
To masha Allah. A wato Maryam Ismail Muhammad, na san kina tare da mu a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye. Kin ji sharhin jaridun da muka yi, wanda har mun taɓo magana akan abin da ya shafi aurar da zaurawa da wato aka dakatar, wanda wato kakakin majalisar dokoki na jihar Neja wato ya so ya yi, amma saboda wani korafi daga ministan mata ya kai ga ya dakatar da wannan shiri. A kasancewar ki kin fito daga Kano, a bisa wannan wani abu ne wanda yake ba sabon, musamman ga jihar Kano, wanda an ga cewa tsohon gwamna so biyu, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine fito da wannan tsari wato na aurar da zawarawa, saboda musamman jihar Kano a jiha ce wanda yake take yankin arewa maso yamma, wanda yake kuma jiha ce wanda yake take da al'umma fiye da wajen mutum wato miliyan 10, wanda yake cewar duk wanda ya kwana ko ya tashi ko ya taba zuwa Kano ya san gari da wanda yake Allah ya musu arziki. Wani mawaƙi ce suna da mota, suna da mata, suna da 'yan mata, kuma gari ne wanda yake cewar ta kowace fuska akwai irin al'umman da kana bukatan ka je Kano za ka gani. Saboda wato a rage baɗala, a rage yawan wato zawarawa, ya kai ga gwamnati wannan lokaci ta fito da wannan tsari, wanda ko bayan haka sai ake ganin wanda ya biya mishi, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ya zo ya dora daga wannan abin da mai gidan nashi yake yi. Sannan kuma sai gashi wato Abba Kabir Yusuf, shi ma kwanakin baya an gangi a wato inda ya miƙa ma wannan hukumar da take tsaftace wato tarbiyyar al'umma a jihar Kano, wato hukumar Hisba kenan, a ƙarƙashin jagoranta Malam Ibrahim Aminu Daurawa, kwanakin aure su. Kwanan ma sai na ga cewar gwamnatin tana shirin ƙarar da wasu zawarawan. Sai gashi a wata jiha kakakin majalisa ya so ya yi wannan koyi, sai gashi ya samu tsaiko wato daga ministan mata. Kasancewar ki mace, shin aurar da zawaran nan ko yana da wani muhimmanci?
A gaskiya auren zawarawa wani babban taimako ne a cikin al'umma, saboda duba da yadda rayuwa ta yi tsada yanzu, auren nan wani tallafi ne sosai. Wani yana so ya auren, kana da 'ya'ya mata akalla sun kai kamar guda huɗu ko biyar a gabanka, baka da hanyar aurar da su. To idan aka samu wanda ya tallafa ya fito yayi wannan auren, to insha Allah zaka ga iyaye suna ta murna. Yawanci mutane ma zaka ji ana cewa ai wancan ta ki aure ko menene. To yawancin mata abin da yake hana su aure, ko in ce mu mata, yawancin rashin kayan ɗaki ne. Sannan kana tsoron ai kakkai aure ka je ka fuskanci gori daga kishiya ko dangin miji ko me ba kayan ɗaki.
Tabarma da buta, ko irin yadda ake ganin kamar sai da Aisha an ce lokacin nan daga tabarma sai buta sai dan mayafi ko sai dan irin dutsen nan na mutan nawa da suke nika, ko ba za ku yi koyi da ita ba?
Ka san
Ko yanzu zamani ya zo da wani abu ne wanda yake dole an ce in kiɗa ya canza dole rawa ya canza.
Wannan haka yake, duk abin da zamani ya zo da shi haka ake bi. Saboda yanzu a zamanin nan idan ka ɗauki tabarma ko fulo ko wani abu ka tafi da shi, ina mai tabbatar maka da cewa auren nan sai ya samu tangarɗa. Duba da yadda iyayen miji wasu yanzu ke tsawwala abin, ko kuma yan uwan miji, ko kuma ke budurwa ko bazawara kina tunanin gorin da zaki fuskanta daga ƙawayenki ko shi ma mijin kanshi. Su kansu yanzu mazan idan ba a kai ki da kayan ɗaki ba gori suke maka.
To amma za ki ga misali ko da an samu wato tangarɗa ta ɓangaren shi wato saurayin kenan, kila adadin kuɗin da ake buƙata ya bayar, wani zai ce ai ba damuwa kawai ko da katifa a kawo ta.
Eh to, ana samun irin wannan abun, amma gaskiya ba duka maza ba. Wani idan ya maka kuma daga baya zai dawo ya goranta maka. Abin da mu mata muke duba kenan.
Na'am.
Shi yake hana wasu matan ko da a ce miji ya ce zai yi kayan ɗaki.
Wato kamar da ake cewa shi zaman aure zo mu zauna ne zo mu saba.
Zo mu saba. To
Dole wata rana kila damuwa zai sa wani abun a koma ana tuna shi kenan ko?
Musamman ma ko maza idan kuka ƙara aure za ka je na to aikin ga wannan katifar da take nan ma ni na mata. Ai wannan gadon da take kai take tunƙaho da shi ne na mata.
To amma ina ganin a wani ɓangaren zaki ga cewar daga lokacin da aka ce za a ƙara miki kishiya, za ki ga wani zai siya miki gida ko zai gyara miki sasa ko zai gyara miki gida ko kuma za a yi kwalima. Ai wannan ci gaba ne ai.
Ci gaba ne, amma idan kin zo da shi a baya shi ma nan zai ƙara samun ƙwarin gwiwar gyara miki. Ban face maza ba sa yi ba, maza suna yi, kuma ba za a ce ai a cikin mutane ba za a rasa na kirki ba. Ana samun wanda zai maka dan Allah ba tare da ya goranta maka ba. Akwai kuma yawanci, mafi yawancin su dai a kaso 100 kaso 95 yawanci idan suka yi sai sun goranta maka.
To kasancewar kin fito daga jihar Kano, a jihar da yake tafiyan al'umma musamman arewacin Najeriya, jihar da kuma a tsarin gwamnatin jihar kusan ya ma zama al'ada duk gwamnatin da ta zo tana da wani tsari na aurar da zawarawa. Shin yawan aurar da zawara nan kina ganin akwai tasirin da yake da shi a cikin al'umma?
Yawan auren nan yana da tasiri sosai, ba ma ɗan kaɗan ba.
Kamar da me da me kenan?
Yana kawo ƙarancin zinace-zinace.
Na'am.
Saboda maza da yawa suna so su yi auren ba su da daman yi.
To ba su da sarari ko
Yauwa, ba su da halin da za su yi saboda yadda ake tsawwala rayuwa aure a jihar Kano. Saboda a kwanakin baya ma, ko in ce har a yanzu, duk da dai na ga ana yi, gwamna ya yi yunkurin dakatar da lefe da ake yi a jihar Kano, wai duk wanda ya kawo lefe za a kama shi.
To hakan zai yi kuwa?
To gaskiya ba sa amfani da wannan dokar da gwamna ya kafa, ko kuma ban sani ba kaddamar da ita ne ba a riga da an yi ba.
Zai dakatar ne ya fito da wani tsari ko dakatarwa ne gaba ɗaya?
An da akwai iya adadin da ake so a dinga kawowa na lefen.
Na'am.
Saboda yadda aka tsawwala, idan aka kawo lefe, idan mutum ya ga lefen ma wani za a ce ai ba a sako kaza ba. Aure ko sauran kwana 2 sai kaga aure ya lalace. To kaga matsalar da muke samu kenan a jihar Kano.
To duba da cewar zaki ga kwanan nan sai gashi wani rahoto ya bulla akan kakakin majalisar dokoki na jihar wato Niger ya yunkurin aurar da zawaran har mutum 100, amma sai ya sami tasgaro daga wato ministan mata. Ita ta kawo cewar kamar ko yawan aurar da zawaran nan yana wato take haƙƙin mata ne. To ke kin yadda wannan magana na ta saboda an ci ciwon ya mace na ya mace ne, haka ne?
Ba zan ce ban yadda ba, saboda ta wani fuskar ita ma tana da gaskiya.
To.
Shi yasa a Kano aka sa dokan duk wanda ya irin wannan auren idan ya saki matar dole sai da kwakwaran dalili. Su ma abin da ya kamata a idan an sa kwakwaran dalili na saki ko kuma na gori ko kuma na wasu maganganu haka. Amma gaskiya auren yana da fa'ida sosai.
To misali yawan saki-saki din, saki da ake yi, wasu abubuwa ne muhimmai wanda suke yawan kawo wato shi wannan saki din a tsakanin ma'aurata.
Babban abin da yake kawo yawan auri saki, ko kuma in ce irin namiji yana tare da matan shi a ga yana sakin su, ba za a ce laifin mazan ba ne, ba za a ce laifin matan ba ne. Yawanci wani abin rashin haƙuri ne yake kawowa.
Na'am.
Saboda idan har akwai misali a ce ana yi duk abin da za ka yi kana saka haƙuri a ciki, to insha Allah za ka samu riba.
Na'am.
Mutum laifi kaɗan zai iya yiwuwa sai ka ga mutum ransa ya ɓaci ya aikata saki ba tare da ya yi wani dogon nazari ba ko dogon tunani akan me abin zai haifar.
Wani kuma za ki ga ɗan abin da bai taka kara karya ba ƙila shine abin da ke haifar da wannan abu. To shin ita wato dakatar wanda da aure mata 100 nan da ita minista ta yi, to a ɓangaren ta wani shawara ke ganin zaki bata na hanyoyin da za a tsara ma zaura ko kuma 'yan mata domin ganin su ma rayuwarsu ta samu ci gaba?
Shawarar da zan iya badawa shine gaskiya ya kamata a saka dokoki, ƙwararan dokoki wanda idan mutum zai saki matarsa sai da ƙwaƙwaran hujja, ko in ce ƙwaƙwaran dalili wanda eh sai gashi nan a saka kamar irin wanda zai zo ya zama shine wanda zai dinga idan ta maka laifi ko wani abu zai dinga kawo ƙara, za a dinga kawo ƙara wajen shi. Idan har aka ga cewa miji ya saki matarsa ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba, ya kamata a ɗaura wannan mijin ko kuma a yanka masa tare da Ba shi da hanyar biya. Kaga ko idan har ana yin haka, mutuwa aure zai ragu insha Allah. Ko da an yi irin wannan auren, in Allah ya ba abin da zai samu.
A wani ɓangaren zaki ji ana cewa ai wato matsalan magi, sai ki ji an ce shi ma yana wato raba aure. Kina ganin wannan abin me yake kawo shi kuma?
Abin da yake kawo wannan abin, ka san yanzu duba da yanayin yadda rayuwa ta yi tsada, ya kamata a ce mu ma mata muna da tamu sana'a, wanda idan a ce yau mai gida ya fita ba tare da ya bar magi ba, ya ajiye kayan abinci, zaka ga akan cefane ne ake yawan samun matsala. Ya ajiye kayan abinci zai fita, misali ya ɗau 500 ya baki, to ke kuma baki da hanyar da zaki cika wannan kuɗin ki cefane da shi. Sai kaga idan kika fita ke kuma kawa za ta iya zuwa ta zuga ki ko kuma wani abu, sai kaga abin ya ɗan ɗau zafi, abin da bai kai ya ba. Amma in kina da sana'a, ka gani baka da wani da zaka iya ɗaukan kuɗinka a cikin sana'ar da kake, inda miji ya barka ka cika cefanen da kake so kai.
To duba da tattaunawa da muke da ke, musamman abin da ya shafi wato auren zaurawa da kuma 'yan mata da kuma turka-turkan da ta fito a rahoton da ya bayyana a jiya zuwa yau cewar wato ministan harkokin mata ta dakatar da kakakin majalisar dokoki na jihar wato Niger na yunkurin auren da ya yi na zaura, wato zai aurar da zaura har wato a mutum 100. A wato ina dawo gare ki Maryam Ismail Muhammad, wato kasancewarki yar gwagwarmaya sannan kuma yar siyasa, gashi kin fito daga jihar Kano, ana ganin Kano tana da wasu sifofi, cibiyar kasuwanci, wasu kuma suna cewa wai cibiyar siyasa, wanda muna ganin kana neman cibiyar siyasa a arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, to sai ka zo jihar Kaduna ai. So kina ganin akwai rawa da mata suke takawa a fage na siyasa, musamman an ba su mukami, ana ganin su mata suna da tausayi kila ko suna da adalci ko wani abu makamancin haka? Kina ganin akwai rawan da mata suke iya takawa?
Rawa ma ba ɗaya ba, ba biyu ba.
To kamar mene da mene?
Mata muna taka rawa sosai a ɓangaren siyasa, saboda mu muke bawa misali yaran mu tarbiyya, mu muka san me ake buƙata a harkar zamantakewar rayuwa, mu muka san me muke ji idan a ce yau gari ya waye yaron mu ba shi da hanyar zuwa makaranta, mu muka san zafin da muke ji a ranmu, ko kuma yau mun tashi wanda yaran mu ba su da abin da za su ci da sauransu. To kaga duk inda aka ba mace dama a harkar siyasa, damar da za ta dama za ta yi ƙoƙari ta kawar da duk wannan abubuwa, harkar lafiya da sauransu, duk abin da ta san cewa idan ya shafe ta za ta ji shi ba daɗi. Mu mata muna da tausayi, muna ba da muhimmiyar rawa sosai a ɓangaren siyasa.
To amma ana ganin a baya ana ba ku matsayi ko darakta ko famanin sakatare ko a baku kwamishina ko a baku minista, wanda kwanan nan an ga abubuwa da suka faru daga tsohon minista da kuma sabuwar minista, wanda ita kuma ita ma an dakatar da ita na abin da ya shafi wato cin hanci wato da rashawa. Shin ku me yasa ba a samun ku wato da turjiya ne sai aka daddana daga dan kwankwasa sai a ga cewar an samu sunayen ku baje-baje akan abin da ya shafi da kala na kuɗaɗe?
Mata muna da rauni, mu mata. Ana saurin irin shi ne abin da yake sa kake ganin mu mata
Oh, wato wannan raunin shi ne ke sa Amma akwai jajirtattu wanda yake Sai duk yanda za a yi suna na kan ba fa za su ba da ƙofa a ci amanan al'umman ƙasa da kuma ƙasa ba.
Gaskiya akwai jajirtattu. Suna nan da yawa jajirtattun, saboda har sun fi masu raunin yawa. Jajirtattun sun fi masu raunin yawa, saboda kamar yanzu yadda nake misali, kamar ni, babu wata hanya da za ta sa in yi cin hanci ko wani rashawa ko in ba da ƙofar da za a yi wani abu.
Ba su ma na ganin waɗanda wato suka yi hakan su ma kafin samu wannan daman duk sun irin wannan cika bakin da kike, kuma da suka samu daman sai kuma lissafi sai ya canza. Ba kya ganin cewar yana da kyau ɗin ko mata ku koma ku natsu ku koyi darasi daga ɓangaren maza, saboda kuma ku zamanto jigogi a harkan siyasar Najeriya, ko kuma an ba ku madafun iko?
Gaskiya kam ya kamata mu koma mu ma mu natsu mu koya daga ɓangaren maza. To amma ne wasu matan, saboda ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Su kansu wasu da yawa zaka ga mata suna amfani da damar da suke da ita suna yin abubuwa wanda ko da wane ne ya zo wajen su da nufin wai irin karɓan cin hanci ko rashawa ko ya faɗa musu wata magana ko ya rinjaye su, zaka ga ba sa ba da wannan ƙofar. Da dama mu mata muna nan wanda zaka gani ga sunan mace ce ake cewa wai ne kamar maza. Zaka ga duk wani abubuwa irin haka, ƙofa da dai zai kawo wanda mutum ko wani fuska. Akwai matan da yawa da na gani idan na je waje, fuskan ma da zaka kawo musu wata magana ma ba sa badawa. Idan suka je wajen aiki, kai zaka ji mamakin ma yadda suke daura fuska.
Irin ba ma sa son ma maganar rainin nan ya shigo.
Eh, gaba ɗaya haka.
Balle ta ma har ma kai ka samu ma ƙofar da zaka ce bari in baki kaza ko kuma menene.
To ana cewa ciwon ya mace na ya mace, sai kuma gashi wato kakakin majalisar dokoki na jihar Niger ya tausaya wato na irin zawara da kila ko suke wannan jiha. Kamar yadda kika bayani a farko, za ki ga koda sun samu wato za su aura, matsala na yanayi, wato rashin kuɗi da wasu abubuwa kan sa abun biyu. Amma sai gashi ya zo zai tallafa, sai kuma ga minista, ba wai tunda ba ministan mata namiji kuma mace ce, an ce ciwon ya mace sai ya mace, sai gashi ita kuma ta zo ta hana wannan abu. Anya ku shi ma wannan rauni kenan ko ku gazawa za a kira shi?
Sai dai a ce mai jajircewa.
Ok, shi hanawan jajircewa.
Hana wanda ta yi wa tana so mai bi akwai irin tsaron da bai sa wa auren ba. Abin da take so kenan, so take da ya daura wannan, mai bi da ya daura wannan tsaron da take so ya daura wanda zai hana mutuwa auren.
Ba da ga rahoton ba wani maganan wani tattauna, kawai umarni ne aka gani cewa wai ta dakatar da shi wannan kakakin majalisar dokokin. Ko kuma sannan kin fito daga Kano, kin san tasiri da amfani da amfanarwa na abin da ya shafi wannan auren zawara wato a jihar Kano, tunda ba ne wanda za ce jiya aka fara shi ko yau, ya dan kwana biyu da farawa, tunda ana maganin kusan shekara kusan 15 da suka gabata ko 20.
Haka ne kam, gaskiya auren zawarawa yana da tasiri sosai a wajen mu mata da kuma mazan ma gabaki ɗaya. Wani taimako ne a cikin al'umma wanda ba mu da hanyar yi, ba ka da hanyar yi, Allah ya kawo maka sauƙi, abu ne a sauƙaƙe, za ka zo a baka sadaki, gado, komai da komai, bas mata a mazan gabaki ɗaya kowa za a yi masa. Kaga wani hanya ne mai sauƙi wanda kana da burin auren baka da yanda za ka yi, sai Allah ya kawo maka hanya mai sauƙi.
To duba da misali muna magana akan tasiri da ko kuma mahimmanci da rawan da mata suke takawa a mukaman siyasa. Idan na koma jihar ki na Kano, a wato a wannan watan ne ake sa ran wato gwamnan ki na jihar Kano ko gwamnan ku na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda zai cika wato kusan shekara ɗaya a kan a karagar mulki. Duk wata gwamnatin da aka ce ta shafe fiye da kusan wata 11 akan kujera, ana ganin kila kan abin da ya shafi naɗa mukamai an fara ganin wato inda ta dosa. Kina ganin a naɗa mukaman da ya yi mata, ko kina ganin an ba su gurbi ko an take su kawai maza ne kawai aka yi ta ba muhimman mukamai a jihar Kano?
Eh to, ba mu gama ganin an gama rabawa ba, ba a ba mu ba tukunna.
Na'am.
Da saura, tunda har yanzu ba a gama rabon mukamin ba. Da saura. Kuma sannan Abba ya taimaka ya ba mata matasa, wasu ma ba su da ilimin komai, ya ba su SA a ɓangaren TikTok da sauransu. Kaga wannan wani abu ne da Abba wanda a koda yaushe ina alfahari da haka. Ina tunanin mu mata ba a bar mu a baya ba.
Na'am.
Ya ba mu SA na TikTok, muna da su da yawa wanda ya ɗau mata ya naɗa. Wasu ma ba su yi karatu ba, wasu Yawwa, alhamdulillah, yan social media ya ba su sosai sosai, kuma matasa ya bawa.
Wato akwai yan social media da ya ba su. Na'am.
Duka mata da maza ga baki ɗaya matasa ya iba ya bawa. Wannan abin yana sa ina daɗa jin daɗi a matsayina na matashiya, an ga cewa eh lalle ga wancan ma fa har gwamna guda ya ɗau SA ya bata a ɓangare kaza. To kaga wani abin farin ciki ne a wajen mu matasa kuma mu mata, akan a ce eh lalle ni ma zan jajirce, saboda ganin wannan abin ya sa mata da yawa sun ƙara ƙaimi wajen ganin cewa eh lalle su ma sun nutsa a harkar siyasa.
To amma kina ganin cewar kun gamsu da yanayin da yake tafi da harkar mulki, musamman abin da ya shafi wato tausaya ma mata da kuma kirkiran samar musu da wani hanya wanda yake wato samar da jari da kuma sauran wasu abubuwa?
A gaskiya mun gamsu da abin da Abba Gida Gida yake yi. Tsakaninmu da shi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, saboda duk wani abu da muke nema a jihar Kano Abba ya riga ya gama yi mana shi. A yanzu ba mu da wani abu, saboda duk kafin ma kai tunanin matsala guda cewa eh ga waje kaza fa Abba bai yi kaza ba, to kafin ma ka gama wannan lissafin zaka ga an cimma wannan wajen.
To amma wasu suna zargin da cewar kamar ana ganin wato kamar akwai wanda shi ke juya shi, wanda ana ganin wato ogan nashi Madugu anda wato Kwankwaso, ana ganin sai abin da ya tsara mishi shine abin da ke tafiya. Kina ganin wannan abin bai ko shafan nashi kuwa?
Gaskiya babu abin da yake shafan Abba Gida Gida, saboda me? Ai dole sai da na gaba, kuma dole mu girmama na gaba da mu. Shi Abba yanzu ya fara mulkin nan, shi kuma jagora ya daɗe yana yi. Kaga ko dole ya dinga nuna mai hanya saboda gudun kuskure.
Idan yanzu misali a ce yau gashi yayi kaza, yayi ba daidai ba, dole na gaba da shi ya gyara masa.
A baya an kalli cewar wato shi tsohon gwamna Sanato Rabiu Musa Kwankwaso ya kyamaci gwamnatin yan uwa da abokan arziki. Haka sai ake ganin kila shi ma Abba Gida Gida idan ya zo zai ɗauki wannan ra'ayin, ana ganin kamar haka za ta fi. Kuma kwaɗam wato sai ga da Abba Gida Gida ya zo naɗa kwamishinoni, sai ga sunan wani ya ɓulla wanda yake da alaka da shi. A wato yan adawa kamar yan jami'ar APC a Kano suka yi ta cece kuce da wasu al'umman ƙasa, sai kuma ga kawai kwatsam sai aka tsinci dan Kwankwaso a cikin wato ɗaya daga cikin kwamishinoni, wanda ana ganin ma yanzu shine kwamishinan matasa da wasanni na jihar, wato na jihar Kano. To yan adawa suna cewar ayi dama ku tun a baya sun taɓa dan cewar in fa aka sake fa abban nan fa zo, to gwamnatin yawa da abokan arziki za a yi. Wannan magana haka take?
Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai kyamaci 'yan ɗaya jam'iyyar ba, halinsu ya kyamata. Saboda shi Yawwa, jagora yana son ya ga mutum yana tausayi, yana janyo matasa ɓangaren ilimi da sauransu.
Halinsu kamar yaya?
Saboda idan baka manta ba, lokacin da aka biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, mai girma Abba Gida Gida biya musu kuɗin makaranta, Ganduje ya yi wata magana akan haka, wanda duk wani wanda ya san ciwon irin ɗalibai haka ko kuma yara ko matasa ba zai kawo wannan maganar ba. Kaga ku Abba da shi da Kwankwaso abin da suke yi daidai ne. Sannan kuma rama halacci ga halacci ai ba wani abu ba ne. Mutum ne aka yi masa halacci, aka ɗauke shi aka sa shi a waje, dan ya ce ya ɗau ɗaya ya ɗaura a kai, kuma gani ya ɗan nan ya fi dacewa da wajen nan.
To ana ganin kila ko wanda suka fi cancanta kawai, illa ko da Kwankwaso abin zai ce a'a, tunda wannan gwamnatin tamu ba ta yan uwa da abokan arziki ba ne, akwai al'umma. In ma kana tunanin a karamar hukumar da shi wannan yaro fito ne, to za a iya duba wanda yake ake ganin ya fi dacewa. Ai wasu na fa ganin fa kawai gwamnati ta yi da abokan arziki.
Shekara nawa Kwankwaso yana mulki, babu wanda ya taɓa jin labarin ga ɗansa ya bashi matsayi kaza. Kaga kwada zai ba da da tun a lokacin shi ya kamata a ce ya ɗauka ya ba da. Wannan mai girma Abba Gida Gida shi ya ga cancanta, ya ga dacewarsa, ko kuma in ce makarrabansa suka ga dacewar shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, suka ga dacewar shi, suka ɗauke shi suka bashi wannan mukami. Wannan kuma a gani na ba laifi ba ne.
To shi misali yanzu wani irin shawara ke ganin zaki ba shi wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewar shi wato minista, wato kwamishinan matasa wato da wasanni, kasancewar shi matashi a ɓangaren ku na mata, kina ganin wani irin shawara ke ganin zaki ba shi?
Shawarar da zan bashi shine ya biyo halin mahaifinsa, kamar yadda mahaifinsa yake janyo 'ya'yan talakawa, yake jansa a jiki, yake ɗaura su akan mukamin da ba su taɓa tunani ba, shi ma ya ɗauko wannan halin. Kuma duk abin da zai, kamar yadda yake wakiltar mu matasa, ya kasance ana sa mu matasan a cikin lamurukan duk abin da za a yi, saboda matasa mu ne ƙashin bayan siyasa a ko'ina. Kowa ya riga ya san da haka, in babu mu babu siyasa.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri wato na sharhin jaridu. Bayan da muka yi muku sharhin jaridu, muka je wutar rabin lokaci, muka dawo, muka shigo da bakwa wato yar gwagwarmaya, matashiyar yar siyasa ta tattaki tun daga jihar Kano ta kama wannan ziyara a gidan wannan wato yaɗa shirye na talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tare Abuja. Kun ga yadda zan ta na mu yi kasance mun tattaɓo wato abubuwa mabambanta. Mun fara daga abin da ya shafi wato auren zaurawa, sai kuma abin da ya shafi dakatarwa da wato ministan mata ta yi na kakakin majalisar dokoki na jihar Neja yayi ne yunkurin wato aurar da zawara har wato mutum 100. Sannan kuma mun tattauna akan rawan da mata suke takawa akan abin da ya shafi wato harkan kujerun siyasa. Muka koma jihar Kano inda muka tattaɓo wasu abubuwa da dama. Yanzu kuma lokaci ne za mu ji hutun rabin lokaci, sannan za mu ba ku dama ku kira ko ku yi tambaya ko kuma ƙarin haske akan abin da muka tattauna da ita wannan bakwar tamu wato yar gwagwarmaya Maryam Ismail a Muhammad. Masu kallon mu, za mu ce ku jira mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa da wato daga hutun rabin lokaci. A yanzu kuma lokaci ne za mu ba ku dama domin ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a game da tattauna da muka yi wato da bakwar mu, tambaya ko kuma sharhi ko kuma ƙarin haske. Yanzu dai haka ga wato namban nan a gaban akwatin talabijin ɗinmu domin ku kira wato ku tofa albarkacin bakin ku a daidai wannan lokaci. Gashi mun samu kira wato na farko.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Malam Okoro tare da babban bako, ana muku barka da safiya.
To barkanmu da wannan lokaci, daga ina kuma ake kira?
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne, jihar State a Kwantagora.
To Malam Abubakar ɗan Hausa, barka da wannan, barka da shigowa.
Alhamdulillah, na ji sharhin jaridu. Wanga abin da ya fara ni ya faru a lokacin government ɗin da nake. Sannan kuma ni ba dan APC ba ne, dan PDP ne na gaskiya. Amma PDP da muke ta gaskiya, idan aka yi daidai ko aka yi adalci to muna faɗa.
Eh, za ku fito gaya ma al'umma.
Yawa, wannan abin da ɗan majalisar ya yi, ya yi daidai. Kuma ina roƙon Allah ya taimake shi akan abin da ya sa rayuwar shi da alkhairi.
Amin.
Amma abin da ya daure man kai a ƙasar ga duka bai fi malamai ba. Saboda malamai sun bani kunya kowane ɓangare ma, ba wuri guda ba. Bai yiwuwa wagga da ba musulma ba, me ya kawo bakinta cikin harka ta musulunci? Wata malaman ga maganar da ake faɗi ya wuce zargi, ashe dama da suke tallar ɗan siyasa, ashe biyan su ake kenan. Wata wanga su sa musulunci ya ƙara ƙarfi, a ɗaukaka abubuwan da, amma kowane ya yi shiru bai sa abin da ake ba. Ya kamata a ce yanzu matar ga an sa ta ƙara ya kai wuri 10. Ina ruwan an ne da yadda musulmai suka tsara a su, ita ta tafi tsari a musulunci. Musulunci addinin mu ne ita ba guda ba. Me ya ganta a ciki? Ka bari musulmai su yi abin su da ake kashe uwayensu, ba ta yin magana ba. Ta zo ko kafin ta zo ta zama minista, kafin ta zo an kashe waɗanda mutanen, an kashe uwayensu da ya kamata can inda take Abuja su ja ta kama wanda za a kashe a Najeriya.
Amma ba ga ganin te korafi ne kan wai ko ana take haƙƙin mata?
Ma ya to na ji ana take haƙƙin mata, na yadda da haka ba daidai ba ne. Tana ina ne yan bindiga ke shiga ga gida a sa uba ya amfani da shi? Eh, na ba a take haƙƙin mutane ba a wani wurin ba. Ina mun mara ya sarki duka da sauransu, da uba ke amfani da diyar shi, da suriki ya amfani da sarkon shi, nan duk ba ta take haƙƙin bil'adama ba. Zai magana aure ka sani wa ita saboda ba musulma ba ce, ba bincike aka yi ba, kana tsaye ne kawai sai dai ba a yi saboda tana zuba da iko ta ci mutuncin wannan dan majalisa. To ko da wasa kai wannan dan majalisa, ina roƙon Allah ya ba shi lafiya abin da ya yi da alkai. Sannan ya kamata malamai su fito su kai wannan matar ƙara. Ƙara a ɗaura wani da kamata ma su barta ba, ƙara ya kamata a yi ta yi. Amma za a ce musulmai da ba musulmi bai kawo baki a cikin maganar musulmai, me ta sani a musulunci? Ko me har ta san ko guda ba. Ke mai sharhi, ke musulma ce, duk da abin da ke so da shi an ce Kano ne, ba zai mamakin ba duk da ke magana ce. A kamar yadda ake maki tambaya ke kuɗi na je da sa ki canza, ke ce wai ke kuɗi ba za ki canza ba. Ba ma ki bukani ba ne ba kanan ma za ki ta kuɗi ba za ki canza ba, canza ba ki.
Amma ba ganin ita ta faɗi ra'ayinta ne?
A to a ra'ayin da ta faɗi, ta ce wai ita ba ta canza ba, za a iya ba za ta ci hanci da rashawa ba. Ai ba a Najeriya ba, ko in dai aka ba ta matsayi kamar gobe ne ma ta canza. Amma ya kamata ita matsayin da na musulma ce ta haushin abin da wanda ba musulmi ba yawa musulmai, a sai ba ta ba kan maganar mata ba. Ina muku wata alkhairi ba Allah ta shafa lafiya.
To muna godiya. To yanzu ga mai kira kuma na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum warahmatullah, da wa muke tare?
Ina tare da Ishaq Abdullahi Sarauniya daga Suleja.
To Malam Ishaq, barka da lokaci. Me gudunmanka a wannan shiri namu?
Gudunmawa ta nima magana ce akan abin da ya shafi auren zawarawa. Ita wannan ministan da ta fito ta yi magana akan dakatarwa.
Ministan mata ke.
Menene dalilin ministan mata da ta fito ta yi magana, menene dalilin ta na dakatarwa? Shi fitowa yayi zai yi aiki. Aikin nan kuma aikin alheri ne, kuma gashi wanda ake hira ita babban bako, afuwan duk da ba mu fatan barkar zuwa ba. Menene dalilin da zai sa ya ce an dakatar da abin, kuma sannan an ja baki an yi shiru? Sai a fito a gaya jama'a dalili, ga dalilan da yasa aka dakatar. Dan mutum yana musulmi kuma musulmi ba, akwai abin da zai iya gani gyara ne, in ya faɗa an gaskiya ce ai za a iya ɗauka.
Haka yake.
To amma a fito a ce an dakatar da abu za a yi, to dole mutane su dinga fassara abin da wasu manufofi na daban-daban. Kuma irin waɗannan abubuwan na take haƙƙi ne, akwai abubuwa da yawa da gasu nan ana yi na take haƙƙi da ya kamata su fito su yi magana, ba ma sai suna da madafun iko ba. Yanzu dole mu yi zargin wani dalili ne yasa aka shigo aka dakatar da wannan abu. Saboda haka gaskiya shi wanda majalisa Allah ya saka masa da alheri. Kuma wannan kuɗi da ɗauko, Ubangiji Allah ya ba shi ikon tabbatar da shi.
Wato kasancewar shi kakakin majalisar dokoki ba gona ba, wannan abin da ya kawo wato yana da matuƙar muhimmanci kenan cikin al'umma.
A'udhu billahi malam, matsala ce fa da ba kowa ta faɗa yanzu gashi nan akan halin da al'umma suke ciki. Tsarin nan an ɗauko shi daga wani gari ne.
Aka ga an yi, ba kuma jihar Neja ce ta biyu ba, ba ita ce ta uku ba. Jihohi da yawa sun fito sun yi abun nan, kuma an ga alfanun abun nan. Wannan karnin kuma su ma wannan jihar sai suka ga wannan abun ya zo musu. To a wani dalili za a fito abu a ce kawai an dakatar da abu kai tsaye? Ba a fito da dalilin a ga dalili, dalilin nan za a karɓa. Waɗanda ya kamata su fito su magana kan abu na, kamar yadda wanda ya sauka ya faɗa, kamata ya ce matan nan ma an sa ta ƙara, ko kuma a fito a tambaye ta, sai ta fito ta faɗi dalilin da ya sa za ta hana yin wannan abu. Shi aikin alheri ne yi. Kuma mutanen nan da za a yi wa abun nan sun yadda suna so za a yi musu. Kuma dama dan irin abin da aka zaɓi shugabanni su je su yi wa al'umma kenan, su hango abin da jama'a ba za su iya yi ba su yi musu.
Amma ba ganin kila ko bai samu goyon baya ne daga gonan jihar nashi ba, shi sa kaga abin kila ya zama haka?
To abun ba daga gwamnan muka ji ba, daga ministan mata aka ce.
Na'am.
Ko kuma gwamnan ne ya gaya ministan matan, ita ta ta faɗa haka.
To.
A to ai baka ji kai ma labarin da ka faɗa ba, ministan mata ka ce, ba gwamna ba. In gwamna aka ce to sai magana akan gwamna, ministan mata. Kuma wannan abun duk wani musulmi, tunda aure ne na musulunci za a yi, ba mu sani ba ko da ma za a ce za a sa waɗanda ba musulmai a cikin abun ba, in suna da sha'awa abin za a yi, saboda gwamnati ta al'umma ce. A dole abin kai in ka ji abin ya maka ciwo a halin da ake da kamar sadarwa ta zamani, ko yan jarida ne kuna jin korafe-korafe irin na al'umma akan irin halin da jama'a suke ciki, maza da mata, samari, akan yin aure ko rashin yin aure ko abin da ya hana auren. Mafi yawancin kuma abubuwan da suke hana auren abubuwa ne wanda ba ma wajibi ba. To amma yanzu sai aka zo aka ɗauki wani tsari aka fara shigo da shi, har wasu suke kwaikwaya don shi. To ya za a fita kuma a dinga challenge ɗin abu?
To muna godiya.
Yawwa, ka ga dai kamar jihar Kano ai an saka dalili kamar yadda ita bako da faɗa. In aka yi auren nan za a kafa sharuɗa da wasu dalilai na cewa in an baka ko kuma kafin a baka, in ka kalli kamar yadda Malami Daura ya yi program ɗinsa, za a kawo dalilai da wasu ka'idoji da zaka ciki waɗanda sai an tabbatar da nagartarka da nagartarka za a ba da auren.
Kwarai kuwa.
To ko su ba sa ba ne ba?
To.
Shi na abin tambaya ai. Dole abin ya dame mu ai.
Gaskiya.
Yawwa, saboda haka Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya bashi ikon yi, ita kuma Allah ya sa ta fahimta ta gane cewa abin da aka ɗauko ba wai bata al'umma ba ne, gyara ne.
To muna godiya, muna godiya.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Masha Allah, Malam Abubakar, da fatan kun tashi lafiya.
To a ba Malam Bakar wani Yusuf Likware ne.
Masha Allah. Kana da Suleiman Adebayo masanin durumi.
To Malam Adebayo, barka da lokaci. Me gudunmun ka wannan shirin namu?
Gudun mata, wato labarin da ya hankali na jami'a take magana akan yadda yan bindiga suke neman a yi sulhu da su a jihar Zamfara.
To.
To, ayarin gaskiya wato wannan labarin shi wato mu abin da yake ba mu mamaki musamman a su wannan da suke tattalin irin wannan neman sulhu. Shin su ba sa tunanin sulhun nan ko da yaushe ne shi ake yi da su, amma babu wani alfanu da suke nunawa? Da haka muke shawarar da muke ba gwamnati, wato in har su suna ganin sun gaji da wannan tozarta mutane da suke yi da kuma ɗaukar alhaki da kashe-kashen al'umma da suke yi. To abin da ya
To wannan mu rasa shi saboda wato matsalan network kenan. To a yanzu haka kuma ga wani mun samu kira daga gare shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Ah, barka da Ado bai, barka da ƙoƙari.
To barka da wannan lokaci.
Eh, ina maka fatan alheri da fatan kun tashi lafiya.
Na'am.
Kuna tare da Abu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Abu Oga mai kantin sauƙi daga Dabai, jihar Katsina, makoci.
Masha Allah, ina ma abokiyar aikin ka fatan alheri, barkan ta.
To ba abokin aiki bace, a bakuwa ce, sunana Yusuf Likoro.
To okay, Yusuf Lakoro ne. To ba barka da zuwa, Allah kuma da ke gida lafiya.
To amin amin, muna tare da kai Abu Oga.
To masha Allah, kan maganar auren zawarawa da ake magana akan a jihar Neja.
Na'am.
A yake wannan abu gaskiya yana da kyau, to amma kuma da ke kuma an ce a zo a fasa, to wannan gaskiya fasa wanda aka ce a zo a fasa ɗin nan, mu ba ji daɗin fasa wannan abubuwan ba. Sun yi koyi da jihar Kano, sun ne suke ta fara a Najeriya.
Eh, na'am.
Kuma ko ba komi ana rage ainihin irin abin da ke shafi, abin da shafi ainihin zinace zinace, to ana rage irin waɗannan abubuwan. Kuma a mu a addinancen mu na musulunci,
To duk wanda yake buƙatar aure kuma aka taimaka mashi, yana da sana'a da zai aka taimaka mashi ya zo auren nan, to an taimake shi. Kuma ta su matan nan za a gansu ga sun suna saboda sun yi yawa ɗin nan, akwai wanda suke zuwa aurar da su ba su da abin da za a aurar da su. To kuma aka ce gwamna ya yi ofasa, shi ma zai na abubuwan da suka yi koyi da jihar Kano. To kaji ma ba gwamna wani ashe ma su ne mako.
Eh, kakakin majalisar dokoki ne.
Wannan koyin da ya gaskiya mun ji daɗin shi, amma su wanda suke sauri maka hana wannan abun su yi haƙuri su bar shi a yi, insha Allah rabbi za a ji daɗin wannan abun. Fatan ma'anan da Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya Abu Oga daga Dabai, wato jihar Katsina, wato karamar hukumar Danja kenan. To ga kuma wani mai kiran na gaba.
Kuma an ɗauka.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Muna tare da Malam Ali Sabon Bari.
To Malam Ali, barka da wannan lokaci, barka da shigowa. Me gudunmanka a cikin shirin namu da wannan lokaci?
Gudunmawa ta cikin na ɗauki maudu'in nan wanda yake bayani akan matan nan da suke za an dakatar da magana auren zawarawa da za a Niger.
Eh, ministan mata kenan.
Da ministan mata kenan.
Eh.
To alhamdulillah, wato abin da yake gudana ba komai ba ne. Wannan nau'i na auren ita babu ruwanta a cikin wannan tsari na auren da ya shafi zawarawa, domin talakawa za a taimakawa a ƙarƙashin wannan tsari. Sannan kuma akwai nau'in aure da ake yi kamar ƙasashen Larabawa suna ɗauke da irin wannan nau'in auren. Misali za a ce wannan yarinya sadakinta ₦500,000. To amma a ranar ɗaurin aure sai a ce ya kawo ₦100,000, ana bin sa ₦400,000.
Na'am.
To idan aka ɗauki wannan tsarin, to duk wannan auren da ake yi ko da a Kano ɗin ne ma, to za a rinka samun sauƙi na yawan sake-saken aure. Domin in ka je a wani ƙasashen na Larabawa za ka ji an ce sadakin mace miliyan 10, amma yanzu muna son a kawo mana ₦500,000 cash. To duk ran da kake ganin cewa matan nan ba ta ba, shi yasa su suna da sauƙin sake-saken aure ko da yaushe, kamar yadda muke fama da ba su da irin wannan matsala ta sake-saken aure. Saboda irin wannan nau'in auren su da shi suke amfani.
Na'am.
To irin wannan in an sami irin wannan za a samu sauƙin mace-macen aure. Idan za a yi aure nan a ce to sadakinta ₦500,000, amma yanzu ka kawo ₦50,000.
Na'am.
Idan aka kawo, idan ka kawo ₦50,000, duk da idan kai rabin sakatta dama, to kai tabbatar da kayi bukin ɗin ₦450,000 wanda za ka mata balas.
Na'am. Wato sai ka biya ta.
To wannan shi ma addini ya yarda da wannan tsarin.
Na'am.
Wannan auren mafiya yawan ƙasashen Larabawa, mafiya yawan ƙasashen Larabawa su suna yin irin wannan auren da ke shi sa su suna da sauƙin matsalar sake-saken aure.
Wato suna da ƙarancin samun yawan sake-sake. To muna ganin kila matsalar network ya samu rasa ka. To
Masha Allah.
To muna godiya. To ga mi kira na gaba kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Masha Allah, Suleiman Adebayo ne na wura ta tangarɗe ni.
Eh haka, Allah ya sa ka ƙara jiwa, muna jin ka.
Gaskiya ne, to wato shawarar da muke ba gwamnati, musamman gwamnatin jihar Zamfara, yadda muka ga wato tana ƙoƙarin samar da zaman lafiya a wannan jiha da kuma dukkanin jihohin arewacin Najeriya, wannan gwamnoni muna masu fatan alkhairi kuma muna yaba ma ƙoƙarin su. Daidai wannan yunkuri da ake yi daga yadda ita gwamnatin jihar Zamfara wata take zargin cewa wato gwamnatin tarayya tana neman yin irin wannan sulhu da 'yan ta'adda, kuma su ma 'yan ta'addan nan suna magana yin wannan sulhun. To mu wannan sulhun da kake gani wato yana ba mu tsoro kuma yana ta mana da hankali. Domin me an yi shi a lokacin tsohon gwamnonin da suka gabata ba a ga nasarar samu a gaski gabansa ba. To don haka mu abu da muke kira ga wannan 'yan ta'adda, in har suna buƙatar zaman lafiya na tsakaninsu da Allah, to su mika makamansu a wajen jami'an tsaro. Wannan shi zai sa gwamnati tabbatar da cewa abin da suke ƙoƙarin samowa na yin sulhu to tsakaninsu da Allah suke yi ne. Amma ba zai yiwu ba ana sulhu da ku ana ba ku kuɗi, lokacin da an tashi sulhu kuma za ku san bi hanyar da kuke neman makamai, ku sake kawo samun makamai da gindin zama yadda za ku ƙara azabtar da al'umma. Don haka mu abin da muke kira gwamnatin jihar Zamfara, dukkan talakan da a jihar Zamfara ya amince da gwamnan Dauda Lawal Dare.
Yana ƙoƙari kuma yana yaƙar ta'addanci da ta'adda da 'yan ta'adda har cikin zuciyarsa. Allah ya tabbatar mana da wannan gwamna, mun tabbatar da cewa mai adali ne, mai son zaman lafiya ne. To in har gwamnatin tarayya tana ganin cewa ta kasa yaƙar 'yan ta'addan nan, to ya yi haƙuri ya masu ya bi su, in ma sulhu suka so a yi sulhun. Duk wanda a jihar Zamfara ya tabbatar da cewa ba gwamna Dauda Lawal Dare ba ne ya nemi wannan sulhu, daga cewa annan 'yan ta'adda ne da kuma gwamnatin tarayya da ba ta iya waɗa da su, su suke kulle kulle wannan al'amari. To in har suna ganin cewa wannan sulhu zai haddasa ɗan mai ido, to a yi wannan sulhu. Amma muna ba da shawara a tara malaman addini da sarakuna na gargajiya da kuma shugabanni na wa'annan 'yan ta'adda, a yi agirmin cewa lalle ga da dokoki wannan sulhu da za a yi, duk wanda ya taka wa'annan dokoki ga kuma hukuncin da za a yi masa da wanda ya wakilce shi wurin wannan sulhu. In an yi wannan sulhu da izinin Allah, muna ganin in Allah ya kawo ƙarshen abun za a samu zaman lafiya. Amma kan sulhun nan an yi shi ba mu ji daɗi ba, shi yasa ba.
To amma yanzu kai kana goyon bayan a sulhun?
Na wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Masa Kuri.
To muna godiya, Suleiman Adebayo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Na magana Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim daga ina?
Daga Sokoto, birnin Shehu.
To Malam Ibrahim, barka da ratse daga wato birnin Shehu kenan, Sokoto.
Na ji abin da an kai na alheri, kuma an samu wata mata tana son ta kawo matsala ga ni.
Na wato minista kenan. Sai ka dan ƙara daga muryanka saboda muryan tana dan ƙasa.
Shugabanni na musulunci. Namu da mallamai, don Allah da shi. Hello?
Eh, muna jin ka, ci gaba.
Da shugaban ƙasa da malamanmu na addini. Da 'yan arewa musulmi, don Allah su ja kunne ta tabbat. Shugabanninmu na arewa, don Allah su ja kunne ta tabbat shiga harkar addini. Wanga abu abin ci gaba na ga addini mu gare mu musulmi, don Allah a ja kunne ta. Da kan makanta ko da an kace mata ministan mata. To ba fa musulmi ba da musulmi ba kenan. Domin in tana da kishi ka duk kowane addini, bai kamata ta ce wanga abu za a yi da musulunci ba a ce ta daga sai don Allah shugabanni su yi magana. Da fatan ku tashi rana, gode. Ibrahim bai shirya daga Sokoto, birnin Shehu.
To muna godiya, Malam Ibrahim daga wato Sokoto kenan, wato birnin Shehu. To ina ganin masu kiran namu sun dan to dakata. Malam Maryam Ismail Muhammad, kin ji kiraye-kiraye kuma mafi yawanci sun mai da hankali ne akan abin da ya shafi wani al'amari, wato na abin da ya shafi aure, wanda muna ganin ba arewacin Najeriya ba, a Najeriya muna ganin jihar ki na Kano, wato gwamnatocin da suka gabata, musamman wato gwamnatin da tsohon gwamna wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine wanda ake ganin ya ɗabbaka ko kuma ya fara asasa wato wannan shi na abin da ya shafi wato auren zaurawa, ko da ko wasu gwamnan da suka yi wato koyi da shi, to shine ya shi ake ganin ya fito fili wanda duniya ta sani, wanda kuma ana ganin gwamnonin da suka biyo baya a wato su ma sun dora daga wato wannan abin da yake, wanda ana ganin hashi wannan gonan wato Abba Kabir Yusuf kwanakin baya shi ma ya aure da zuwa, wanda kuma kwanan ma an ƙara ganin launin rahoto da ke nuna yana ƙara shirin aurar da wasu zaurawa wato a karo na biyu. Idan na ƙara koma jihar taki ta Kano, duba da cewar wato kuna da sanatoci guda uku, kuma sanatoci guda biyu wato 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne, wato jam'iyyar ɗaya da gwamnati mai ci kenan a jihar, ɗaya kuma wato ɗan jam'iyyar APC kenan, wato Sanata Barau Jibrin Mali wanda ya fito daga yankin Kano ta Arewa kenan, sannan kuma shine mataimakin shugaban majalisar dattawa a daidai a wannan lokacin. A cikin waɗannan sanatocin, shin akwai sanatan da ke ganin cewar kin aminta da jajircewan shi, ko kuma ke ga kamun ludayinsu?
Sanatocin da suka fito na Kano, ko in ce sanatocin da muke da su a Kano ga baki ɗaya guda uku, zan iya cewa ga baki ɗaya waɗanda suke jam'iyyar NNPP suna mana aiki daidai gwargwado yadda muke so. Amma ina so in yaba mai gidana kuma jagora, wato Sanato Kawu Sumaila, bisa yadda yake ƙoƙari, yake jajircewa, yake kuma taimaka mana mu matasa a ɓangaren karatunmu, lafiyarmu da sauransu, ya neman mana aiki, sannan kuma ya ba mu jari. Mu matasa muna godiya akan yadda yake kula da mu, saboda ka san siyasa ita yanzu idan ana yi, in ba a janyo mu mu matasa, zaka ga muna zamewa al'amar.
To amma idan ana janyo mu ana sa mu a ciki, kamar yadda Kawu Sumaila yake, duk wasu makarrabansa da sun yi baki ɗaya matasa ya ɗauko ya saka a ciki.
To dama wasu suna kallon cewa wato shi Sanata Kawu Sumaila yana ɗaya daga cikin sanatocin da ike wasu suna ganin aikinsu wato ya fi ƙarfi akan abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai. Wasu suna cewar ba a ganin irin ayyukan da yake yi, kawai an fi jin shi ta surutu, ya ta hayaniya a gidajen rediyo da gidajen talabijin. Kin aminta da wannan zance ne adawa?
Wannan magana ce, saboda aikin da Kawu Sumaila yake yi ba ɗan kaɗan ba ne. Na ɗaya, zai neman maka admission. Bayan ya neman maka admission a matsayinka na matashi, sannan kuma duk wata zai dinga baka albashi. Kana karatu yana baka albashi. Kaga kuwa irin su Kawu Sumaila muke buƙata a arewa. Dan da a ce muna da irin su Kawu Sumaila guda biyar a arewa, da yanzu arewa ta ci gaba.
Kamar ta wani ɓangare kenan?
Bangaren ilimi, lafiya, saboda yanzu haka na ji Kawu yana magana akan zai nemi katifa, za a kawo katifa guda 1000 asibiti a Kano, sannan za a nemo gado guda 1000 ƙarshen watan da za mu shiga insha Allah.
To duba da cewar za ki ga wato shi Sanata Kawu Sumaila sanata ne wanda yake ya gaji wato tsohon sanata wato Kabir Gaya, wanda yake suna ganin cewar ai shi Kabir Gayan nan kusan in ana maganar cancanta ne dama can wato ya fi shi Kawu Sumaila cancanta, duba da irin tsawon lokacin da ya ɗauka wa yana ma al'umman Kano ta Kudu ayyuka, wanda yake kawai lokaci ne da ya zo sai dan canza shi. Ya ke kallon wannan magana ne adawa?
Banda abinka, idan ana maganar giwa ba yake sako zancen kaza? Ai babu ma haɗi tsakanin Kawu Sumaila da Kabiru Gaya, babu ma haɗi, ba ma ta inda suka zo ɗaya. Saboda me? Canjin da muka samu a Kano South yanzu kwatankwacin rabinsa, kaga a mulkin da muka yi shekara ɗaya, rabin rabinsa ba mu samu ba a mulkin Kabiru Gaya. Babu ma wannan jan da matasa suke farin ciki. Dama Kawu ya faɗa da aka zauna wani taro yake can Allah da rigar da kowa ya zo da ita nan, in Allah ya so ya da wacce zai da ita ba ita zai da ita wajen ba. Kuma da yardar Allah duk taron da aka zauna yanzu, duk wanda zaka ga wani da tsimma zai zo, wani da, amma yanzu ga baki ɗaya shaddodi muke sawa. Ni ma ina ga zaka ga alama a jikina.
Na'am. To duba da cewar wato ita jihar Kano jiha ce wanda yake Allah ya mata arziki da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da malamai da matasa da maza da mata a duka gaba ɗaya. Shin kina ganin kuna yabawa da irin wakilcin da kuke samu na sauran shugabanninku, tun daga kan 'yan majalisar wakilai da sanatoci da kuma 'yan majalisar dokoki da kuma shekaran kan gona?
Babu abin da za mu ce mu 'yan jihar Kano sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ar da muka daɗe muna yi. Mu da a ce mulki ana ci gaba, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, za mu iya cewa Allah Ubangiji ya dawwamar da Abba Kabir Yusuf akan kujerarsa, sannan ya dawwamar da Kawu Sumaila da Rufai Sani Hanga. Ga baki ɗaya muna fatan Ubangiji Allah ya musu, ya ƙara ɗaukaka mana su, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana ire-irensu a jihar Kano.
To wasu kallon mu, duba da wato yanayin lokaci, kuna dai kasancewa tare da mu ne daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja a cikin wannan shiri namu na sharhin jaridu. Kun ga yadda shirin jaridun namu wato ya kasance tare da abokin aiki Abdul Fattah Hassan, sannan kuma shugaban shirye-shirye na sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan wato birnin tarayya Abuja, da shi dai ya yi ratse ya fita ya je shan shayi. Kun ga kuma yadda muka kasance wato da bakwa, wato yar gwagwarmaya, sannan matashiyar yar siyasa a jam'iyyar NNPP, wato mai kayan marmari kenan, yar Kwankwasiya za mu ce kenan ko? A wato Maryam Ismail a Muhammad. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, muna ganin a yau za mu jalin zamun shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo cikin nasara, musamman Bright wanda shine ya sada mu da ku, sai kuma injiniyoyin da suka taimaka wato ɓangaren na dan wato na'ura na wannan shirye-shiryen namu, sai kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri take kawo muku a kowane lokaci. Ni Yusuf Shehu dan mutanen Lukoro wanda jagoranci shirin na sharhin jaridun yau nake cewa mu huta lafiya, sai in Allah ya kai mu gobe za a ƙara wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye.